Alasan da ake magana, Alasan ya taso. Da ni Alasan ɗin da ni sani, Alasan ne da ina da yaƙini, ina rantsuwa ko.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallo, barkanku da wannan lokaci. Jama'a, muna tare da ciyaman kuma peace ambassador, sannan shugaba na gidan dambe jihar Sokoto, Ahmad Muhammad Tambuwal. Ahmad Muhammad Tambuwal, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
To, muna tare da abokanan aikin wanda za mu jagoranci wannan shiri, Zulkareni Kajiji da Buhari Kajiji, sai ni Jamilu Jamash. Muna maka barka da zuwa a karo na biyu.
Barka ka dai.
To, idan ka tara 'yan jarida, bisa al'ada kakan faɗi abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma gashi mun zo. Chairman, me kake tare da shi a wannan lokaci?
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda Jimash ya gaya muku, duk sa'ad da ka ga na kira 'yan jarida mu yi wasu maganganu, ina da abubuwan da ka damuna ne, ko kuma ina da wani light da nika son in shedding ga mutane. To, yau damuwa ta guda biyu ce. Damuwa ta ta farko ita ce na yi wata magana kwanakin baya inda na ce na lura kuma na tsinkai dambe zai mutu ko zai ƙare, gwanaye za su ƙare nan ba da daɗewa ba. To, akan wannan magana, saboda hujja ta shine ku 'yan kallon dambe mun ƙi tsayawa mu gane shi menene an matsalar dambe. Kowane mu 'yan kallo babu abin da shika so in ba gwani ba. Duk sadda yanzu ka diba a ce tsakanin Ali Kanin Bello da Garkuwan Cindo, cikin sati 2 sun anshi kuɗi sun kai naira miliyan 2. Bayan muna da 'yan dambe sun hi guda 100. Kowane mai gidan dambe a Najeriya na da ɗan dambe wanda bai kasa mutum 20 ba. Sannan su waɗanga da muke wahala da su dare da rana, su kuma ba a ba su kuɗi. So idan ka koma ka diba a harkar ƙwallo, kamar yadda ni bayani, za ka ga tun team B, team C, team A, sannan a taho abin nan Pro League, sannan har a zo kuma duk timatiman ga na ƙwallo kowa na da team ya kai biyar. Tun kana ɗan ƙarami shekara 15 haka ake producing ɗinka har ka zo ka buga league ta wannan club ɗin. Ba tare sadda za ka hito ka iya, ba tare da masu gidan dambe sun gidan ƙwallo sun je sun so ka ba. To, mu a dambe bamu da haka nan. Don yanzu idan ka diba, saboda muna dambe a jahilce, duk gwanin da a gare mu a gidan dambe kowane ne, za ka ga da ya fara ɗaukaka, ya fara samun kuɗi, za ka iske abubuwa ne sun canza. Yanzu idan ka lura, a da in an ce arewa babu wanda aka magana kamar Ramadan. To, lokacin da Ramadan ya ɗauko ya taho, ana gani ne Ramadan. To, yau ka diba ina Ramadan yake. Da za ka koma ka iske meye dalilin Ramadan ya samu waɗanga matsaloli, za ga waɗanga matsaloli sun samu ne saboda yawan samu yadda shi kai. Duk inda Ramadan ya yi za a bashi kuɗi. Don na tuna tahowa ta nan Sakkwato ɗai, ran da ya shigo Sakkwato ko bai yi ba, ina da yaƙina ya samu kuɗi sun yi naira miliyan 1, ba tare da ya buga damben ba, ba tare da ya komi ba. Maza da mata biya ta aka yi duk inda shike. Idan ka je Kano, idan ka je Katsina, idan ka je Abuja, idan ka je Lagos, do Ramadan ne. To, wannan ya ba shi dama shi ya manta da matsayi nai, ya ɗauki wannan level ɗin da yake bici shine zai tabbata. To, ina shi a yau? So kaga wannan ci baya ne. Arewa sun rasa Ramadan kuma sun kasa replacement Ramadan. Arewa sun rasa Ramadan, sun kasa replacement na Ramadan. Yanzu ka diba Alasan da ake magana. Alasan ya taso. Da ni Alasan ɗin da ni sani, Alasan ne da ina da yaƙini, ina rantsuwa komi a duniya ba yi. Alasan bai ɗan mata, Alasan bai shayi shayi. To, yau saboda ɗaukakar Ramadan, Alasan ina shi yau? Ina Alasan yake? Ko wasan Alasan ya gane cewa ba wancan Alasan ba ne. Kuma dalilin zama Alasan haka da yake saboda yawan samayya da yawan ɗaukakar da shiga ganin shi da. To, in ka lura duk gwanaye irin su Ronaldo, su Messi, yan ƙwallo ga da kowa, duk wanda ya ɗaukaka za ka ga yana da direction, ya san abin da ya kamata yi, ya san abin da. Yau jiya na ga wata interview da Osimhen ya yi, wata takarda ta rubuta, ya ce ya tuna tun sadda yana sai da ruwa.
Shina ɗauka kaza, shina mi, shina mi, shina mi, har yau an kai yau shi na ka taimakon mutane. Yana ba da labari akan wani aboki ne da ya ba kuɗi don ya yi sana'a yarina. So ni abin da ya sa, to sai wani ya ce mini, "To kai Tambuwal, ka ce dambenka na mota na wannan shekara na mai girma gwamnan jihar Sokoto da kace ya tabbata kowace shekara, kuma ka waɗi ka ce ba za ka sa duk wani babba ba." Tunda in kullum wancan da ni fara na ce duk wanda ya taɓa cin mota ba ya ciki. To waɗanga yaran da nisa su 24, babu wanda ya taɓa cin mota, wanda shi Alasa ya ci kun ga. To yanzu ga manuwata ni ko duk wanda ya damben nan mutum 24 babu wanda nake so. So ina son mu sake ɗauko new breed. To amma ta ya za a yi mai haka? Abu guda ne, ku 'yan kallo sai kun ba mu goyon baya. Duk sadda muke da 'yan dambe a yi appreciating ɗinsu. Da mu da ku do ya zama dole in kaɗa arewa. Yanzu kamar jiya wani yaro Dogon na Aisha ya yi dambe, kuma ya ɗauki babban ɗan dambe wanda ba wari ne ba ne, amma in ka dibe da yaron na ya dambe, akwai kawai a little adjustment yakan nema. Ta haka nan aka ɗaukaka, ta haka nan an kai Shagon Mada, ta haka nan an kai Bagon 'Yan Sanda, ta haka nan an kai Ramadan, ta haka nan ni ta Kano ma an ka ga Alasan ɗin ya zama haka. So dole na mu masu gidan dambe muna da role to play, amma ku 'yan kallon dambe kun yi role to play. Support them. A aji wannan sunan, mu aji suna, don in an bi ta suna to nan zuwa gaba, nan da shekara ɗaya zaka ga babu sauran 'yan dambe. Don yanzu misali zaka ga gani da 'yan arewa, munan Sokoto ma Allah ya taimake mu, akwai yaran Lokobe na nan sun kai su 10, kowane suna dambe da kowa. Abinda kawai suka buƙata, a little brain, a little knowledge, a little experience, a little training, sai su ɗaukaka. To ku ba su kuke so ba. Ku kun son sai ka ji an ce, "Ina Jino Ramadan? Ka kawo muna ayi kullum, ka kawo muna." To su waɗanga duk sun koma sun tambaɗe yanzu. Sun ɗauki komi za su yi sai an ba su kuɗi. Sun ɗauki su stars ne, kuɗi suke so, su Bahagon Mai Takwasara, su Dogon Dogo, su Garkuwan Cindo. To wannan ba shi ba ne. Don haka sai muka yi shawara ni da wannan mutumin cewa na ga ya kamata in haɗa wani dambe na naira miliyan 1, kuma wannan dambe cikin gidana zan yi shi. Waɗannan da ka wahala dare da rana, in an samu suna, in ba mu samu ba ma suna, wani a bashi 5,000, wani a bashi 3,000, wata ran a ce babu, wata ran 1,000. To tun da suna hankuri da mu, to da su ya kamata mu gwada. Shine dalilin da ya sa ni samu su naira miliyan 1 su 12. Duk damben da an kai, damben naira 150,000 ne. Za a yi home and away kamar yadda aka yi daga Rogo da Ali. Ko ka yi kisa ko an kashe ka, kana da naira 75,000. Kaga wannan ya ba mu dama mu gani shin damben da muke son mu yi yana yi. Sunan wannan dambe Matasa Kuna Iyawa. So kaga in muna iyawa, mun ka yadda da suna iyawa, mun ka dibi capacity su, mun ka dibi irin level ɗinsu da maturity su, abinda ɗaya za mu shine kawai mu ɗauko musu coaches irin yan taekwondo ga akwai su a Sokoto. Akwai abubuwan punching, akwai wani training, akwai wani exercise wanda ba su iya ba. In za a ba su kamar yadda ɗali take yi, kaga zai taimaka mana ƙwarai, kuma zai sa yara ba za su kare ba, kuma zai sa su ga kansu wata ciya. Tunda yanzu akwai ɗaya daga cikin yaran Lokobi, kullum na ce a aje mai naira 3,000. Sanda ni kire shi ni ce mai ga 90,000 wata ɗaya, he was very happy. Da ya zo sai da ba ma na min godiya, saboda su ba su ɗauki haka ba. Ni kuma ina haka ne don to encourage him. Akwai wanda ya zo ya ce min an ce in bai tahi ga can cikin Niger ba, ya yi jan baro, ya yi ɗaukar ruwa, ya aiki, mata ta yi masu kinta zayi damben banza. To yanzu ire-iren su kaga ba su san balon dambe ba. Duk abin da zai na ya samu Lagos ko Niger, in Allah ya taimake cikin kwana 2 3 yana ya samu su, saboda yanzu dambe ya kai level ɗin da baka ko tunani. To haka kuma 'yan kallo sai kun ba mu goyon baya, mu aji babban suna, mu aji suna, mu yi unhwani da lokaci, mu yi unhwani da experience na yara. Duk su yare mai mai ɗin duk ƙananan yare ne.
To mai girma, yadda dai kai magana akan lokaci, sai ka tuna min da cewa idan aka ce ana so a samar da canji cikin al'umma ko a samar da canji a cikin wani abu, a wannan wasan naka me kake so ka fito wa da 'yan kallo, ko me kake so ka nuna 'yan kallo akan wani matasan da ka ɗebo? Kake so ka nuna musu cewa matasa za su iya kusan ko kuma abin da wayannan manyan damben za su yi? Wani sabon abu ne ka shigo da shi akan wannan wasan?
To abin da nace, na ɗaya, naira miliyan 1 an kaza. Wani a rayuwa ta bai taba ba a taba za mai naira 5,000 a ce dambe ba. Za a taru duniya ta kalle shi cewa zai damben 150,000.
To, abinda muka so mu gani, shin suna iya riƙewa? Menene deficiency ɗinsu? Menene weakness ɗinsu? Menene strength ɗinsu? Mi suka nema a yi musu kayan a kai ga wannan lokaci? Ya na za a yi mu yi combating ɗinsu su gane su ma manya ne, su shiga cikin wancan level? Ka san ba za ka wa mutum abu ba sai ka ba shi benefit of doubt. So mun ba su dama ne in akwai mu gani, mu lura da iyakar ƙoƙarin su, mu gani shin abinda mun ce su yi za su iya. Da mu da ku 'yan kallo, kowa zai iya fahimta abin da aka nuni. Waɗanda yara zarata na su 12, waɗanda suna da suna amma ba su ɗauki manya ba ne. To yanzu kaga da Alasan in za a damben mota ba a sashi, amma yanzu Alasan ya kai babba, ya ci motar da ba a taɓa ci ba, ya samu matsayin da bai taɓa kai ba. To yanzu kaga sadda aka yi shi, Dogon Dogo was complaining, me yasa ba a sa shi ba, ya ba a so ne. To yanzu Dogon Dogo shi ma ya kai level na ya ci mota, ya kai babba. So in ba a gwada su, to ba za a gane matsayin da muka iso mu gane ba. So kuma waɗanda da a ƙasan su ma za su yi ƙoƙari don su ci musu. Kenan sun gano cewa duk abin da kake yi yanzu, kaga Bahagon Washa ji da to gidan nan, to yanzu yana cikin wannan dambe. Kuma ni na da yaƙini Bahagon Washa na iya dambe da kowa, duk wanda allabul da in zai dambe tsoro shi kaji, duk su kaddaran gada tsoron su kai. Amma yanzu ga sunan duk ya kai musu ko a'a. Su Bahagon Ramadan ɗin nan duk ba warin dambe ne ba ne. To yanzu duk yana dambe da su. Bahagon Umaru da kowa yana dambe. Ka gane yaron ga Shagon Shago, Dogon Autan Mamman, waɗanga yara ne waɗanda adda zil kahin su lalace muna. Mu yi ƙoƙari mu gwada musu darajar sana'a, su san yadda suke ga society, ya da mu basu su ma su hamɓare su koma suna abin da ba daidai ba. So wannan shine makasudin da ya sa na kira ku, kuma domin in tabbatar ma duniya duk wanda zai kallon wannan dambe namu a Sokoto na naira miliyan 1 shine matasa za ku iya. Domin idan yanzu Dogon Autan Mamman ya yi performing better, to Autan Mamman ya halaka, sai dai shi koma ko shi koma shi na bi na shi na bashi history. Ka fahimce ni? In Bahagon Washa yaddan dan dambe, kaga Bahago Mai Takwasara ya halaka, don duk abin da Bahago Mai Takwasara ka iya yi, Bahagon Washa na yi ne. In ka dibi Bahagon Ramadan, kana ji ma ana wuce ni kai shi a Ramadan yanzu.
Plus.
Ramadan plus, wancan ya koma Ramadan minus, yanzu wannan shine Ramadan plus. So in zai iya maintaining tempo din shi, shiga ni shi ma yana so ya zan Ramadan babba. So in yayi haka, gobe kana ji zaka ji mai gidan damben Kano ya ce to Ramadan da wani ya aza mai kuɗi, na Katsina ma ya kira Ramadan da wani ya sa mai kuɗi. Kaga tun ana ganin kamar ba a sake Ramadan, to mun samu wani Ramadan.
To mai girma, duba da lokaci ya matso na azumi, kwanaki kaɗan suka rage, ba su da tsawo sosai. Ya damben naka zai kasancewa, kuma kowane ɓangare ya nasu kaso zai kasance a wannan dambe?
Wannan tambaya ta yi kyau. Yanzu insha Allah muna da kwana 30 zuwa kwana 29 zuwa 30 kafin mu fara azumi. So mun ɗauko mutum shidda daga Gurmaɗa, mun ɗauko mutum biyar daga Arewa, kaga in ka haɗa mutum 11. Mun ɗauko mutum uku daga Kudu, wanda ya bamu mutum 14. Wannan damben za a ƙare shi cikin sati 2. Abinda essence ɗin shine, kaga kayan mu rufe azumi, at least ina da yaƙini duk wanda ya participate ga damben nan ba zai kare ba sai ya samu, ko bai samu bai samu 150,000. Saboda wannan damben idan ka buga da wannan yau, to ba za ku sake dambe ba sai ban kwana 4. In kun kai draw, kaga kowa na da 1 point. Idan kuka dawo, wanda ya beating cikin 150,000, wanda ya naɗe sai mu bashi naira 90,000. To kaga akwai 'yan kallo, akwai supporters, akwai kyautatawa, akwai kuma kwarjini. So ko wanda duk ya san ciwon kai ne, shiga ne kahin sallah ko kahin mu ruhe dambe, da abin da za mu bashi bayan mu ruhe da abin da ya samu, at least zai samun 200,000 da zai je gidansu da shi da mahaifa ne su yi abin da ya kamata. Kuma ga wannan damben shi zai bani kwarjini da ni da sauran masu gidan dambe, saboda mun haɗi season ɗinmu yana farawa 1 ga watan azumi zuwa 29 ga watan azumi. Komi nan za a cinikayya, nan za a sayan ɗan dambe. Mun riga mun haɗa ma duniya babu mai ɗan dambe, ba a sa ɗan dambe dole. Kowa adda kuɗi, bidding za a yi, inda ɗan dambe kaso nan za shi. In ka ce Bahagon Mai Takwasara taho, ina son ka zo Sokoto ka yi sati 2, Ko kai wata ɗaya, to Tambuwal nawa za ka bani? Zan baka ₦150,000. A'a, ɗan Liti ya ce zai ban 200. To in ci haka so ka ta yi. Don haka wannan damben abin gane ga beginning ne gare su. Na ɗaya, masu gidan dambe su diba prospect ɗin da a yaran. Na biyu, 'yan kallo su samu confidence ga arewa ko kudu ko gurma da cewa mu ma muna da matasa. Na uku kuma, kai ɗan dambe ka samu kuɗi. So wannan shine. Akwai mai wata tambaya?
Kasancewa Kudawa ba su da yawa a wannan gidan. Kama ana nuhin kenan su Shagon Nada da Faisal da wannan da suna cikin wannan.
Eh, zan sa Shagon Na Dada, saboda Shagon Na Dada yana da abokan dambe a gidan, kuma shi na cikin wanda ya zauna tare da mu ya wahala da mu, tunda akwai irin su Garkuwan Aliyaro suna ciki, ka fahimce ni? Sannan akwai Bahagon Biyu, akwai Faisal. Kaga waɗannan su ne su uku a kuda waɗanda muke tare da su. To suna muka ɗauke su don muka sa. Muna iya haɗa su da Gurmaɗa, kuma muna iya haɗa su da arewa. So idan ma kana so in baka list ɗin waɗanda za su yi damben, duk ina iya faɗa maka. Amma dai Kudawa guda uku, shi dai Kosila ya bai ciki, bai yi wahala komi da mu ba, yanzu ya dawo. Kuma ko da ya dawo, sai dai su Bahago Mai Takwasara, don ga kaga Bahago Mai Takwasara bai ciki. To mun ce matasa, don yanzu in ma mu sake damben mota, kaga Bahago Mai Takwasara, last time Dogo Mai Takwasara mun ka ce bai ciki. To yanzu Bahago Mai Takwasara bai ciki. To wane ne zai replacing Bahago Mai Takwasara a nan? Akwai ɗan Bahillaci, Shagon Yalo, eh? Sannan akwai Washa, akwai ɗan Tawaye, eh? Akwai Garkuwan Aliyaro misali, akwai Shagon Na Maiwa, akwai Bahagon Umaru, akwai Jirgi. Kaga waɗanda duk matasa ne waɗanda muna son mu ga cewa 2026 su ai yaran da mun kai sa duniya ta yadda da su yadda an ka yadda da saura. In ka komo nan ka diba ga Autan Sani nan, in ka diba ga Bahago Ramadan nan, in ka diba ga Shagon Shago, in ka diba ga Dogon Alasan, in ka diba ga Autan Fala, Shagon Fala, ka fahimce ni? So muna da 'yan dambe a ko'ina waɗanda ba su yi suna ba amma suna dambe. Don kowa ka son shiga ne, matasa na iya dambe. Shi koma kwana 3 da na wuce ya dibi dambe Sokoto. Babu wani wuri inda aka dambe kowa na neman suna, kowa na neman a ce ya kai babba. Ka je da yaran nan ka dambe je suka bugun jikinsu. To duk haka na son ka taso. Abinda ɗaya suka needing shine they need a coach, a trainee, shi zo shi ɗan sa musu wani abu cikinsu wanda za su iya dodging, ka riƙe ka yi training, don za ka kai minti 2, 3 ya gaji. Kuma muna son su gane wannan shaye-shayen da muka son mu hissuwa mun ka sa a constitution ɗinmu, har yanzu muna nan bisa bakanmu. Dole ne ai yan ƙwallo an kama suna shaye-shaye, amma in an kama su me ake musu? Ko yanzu in za su ƙwallo suna shaye-shaye, amma akwai wani abu da mutum ka yi, daga nan za a gane, sai ka ga ai mai test, doping test, kuma an kama shi za a yi banning ɗin shi. Tun ya gashi na ya faru ga Pogba shekara nawa, akwai yan ƙwallo da an ka doping kuma amma suna yi. So muna son balewan gama da suka yi yanzu, kaga dan dambe bai koma towa gidan dambe ya sha sha muna kallon shi. Ba za ka sake taka dambe ba muna ganin ka kana cikin wata barasa. Kayan da ma za ka sa kai damben yadda ya kamata kai to kai damben, duk sai mun gyara dress code, shi na cikin constitution ɗinmu, saboda society da al'ada ta fara ɗaukaka kuma mutane na son ta. So wannan abin da mun ka shirya, 'yan dambe ku an ka taimaka. Wannan kawo wannan constitution naku ne 'yan dambe. Don yanzu irin Bahago Mai Takwasara, in ya san ciwon kanshi, wata duk yana iya samun ₦1 miliyan. Ko permanent secretary yake ko a jiha baka iya samun su wata duk na Allah. I bet you, ko sati 2 shi kai kowane gidan dambe, he can make 1 million. Tun da dambe ya koma kuɗi, kuma mu ma mun shirya, mun ce a ɗebe wayo, a taimaki duk wanda ya kamata a taimaka. Don haka abin da daidai shi za a yi, kuma mun yarda da haka, kowa shi yarda da haka, su 'yan kallo su yarda da haka. In ka ga mun yi wani abu wanda ba daidai ba, call our attention.
To misali, kama kowane ɓangare na waɗannan kudu, Jamus da Gurmaɗa, idan aka fara dambe wani lokaci ana iya samun matsalar injury haka ko kuma wani a rasa wani. To yana da tsarin da wani zai yana da damar zai canja dan wasan shi?
To idan muka zo yau, saboda mun samu matsalar nan a damben motar gwamna, abin nan ya bani problem ƙwarai. To wannan tambaya da kai tana da muhimmanci. Idan muka zo yau sadda za a hidda 'yan wasan, Za mu hidda ko ne gehe. To, nan ya kamata a yi tambaya: shin idan ana wannan damben, ɗan dambe ya samu matsala da ta wuce kwanakin da muka bashi, don akwai matsalar da za ka samu, mun san baka warkewa cikin wannan sati 2, to za a canza ka ne ko za ka giving up ne? Da ku da mu da 'yan kallo yau a yi wannan. Amma ni ina da opinion cewa mu samu standby in an ga mutum ya ka gane. Kuma kai ɗan dambe, kai da ka samu injury, kai za ka haɗu wanda ka so yi maka substitution cikin waɗanda a substitute naka. Mu ba mu za mu haɗi ba cikin waɗanda ya mun ka aje ko wanda kai da shi. Kamar last time da aka samu matsala nan da Alasan da Audun da Ramadan da Audun Tunga, kaga sai muka ce to, tun da turmi guda an kai ba a ma kare shi ba, don haka Ramadan shi ba mu replacement, sai ya kawo Jino Ramadan. To, in Allah so ko haka haka za mu yi.
Tambaya ta ta ƙarshe ta ce, a tsarin wannan dambe, yan kallo, kamar yadda kake magana yan kallo, yan kallo, a tsarin wannan dambe, idan matsala ta faru a cikin fili, akwai wani mataki da aka ɗauka ga 'yan kallo waɗanda ke zuwa bakin masu YouTube suna zuwa suna sa baki ga lamarin da ba nasu ba?
Ai kaga one of our problem, Kano ba a haka, Katsina ba a haka, other places nan ɗaya ne Sokoto. Kuma alhamdulillahi sun fara fahimtar mu. Idan akwai matsala, shi na sa a arewa, a kudu, a gurma da ko ina akwai coach, kuma biya ne nake. Kama kaga ba coach ina bane, amma ina biya ne don shi yadda da abin da ya kai ana accepting. Idan akwai problem, number one da ya kamata ya ware contesting for problem shine player, dan damben kai ne. Idan ya yi ko kuma coach ɗin shi, akwai tsari da mun ka kawo. Babu dai mai sa baki ga magana. Muna da referee. Idan referee ya yi ruling abu, in dan dambe bai yadda ba, shi ɗaga hannu ya ce bai yadda ba. In coach bai yadda ba, shi ɗaga hannu ne ma ce bai yadda ba. Idan aka samu wannan matsala, ban yadda ba, to akwai abun da muke yi. Za mu kira ɗaya daga cikin kunan da ke wurin nan, sai mu ce don Allah shi saki muna ruwa.